Barkan ku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Adam A. Zango ya fito ya gaya wa jama'a cewa ga abin da yake damunsa. Bayan Adam A. Zango ya bayyana wayannan damuwoyinsa gaba ɗaya a social media, sannan kuma ya ce in Allah ya yarda ba zai ƙara wato kawo maganar gidansa a cikin wato social media ba. Sannan kuma jama'a da yawa sun fito suna ta mishi ƙorafi kamar cewa bai kamata ya fito yayi wani maganganun ba, kaza kaza kaza. To shi Adam A. Zango ya faɗi abin da ke damunsa ne, ko ba haka ba ne? Idan bai faɗa ba, ba za ku sani ba. Tun da ya faɗa kuma mutane da yawa sun ba shi shawara, yawancin malama ma sun ba shi shawara kamar cewa ga yadda zai bi ya samu wato mafita. Sannan kuma muna roƙon Allah shawarar da aka ba shi ya zamanto mafita a gare shi. Sannan kuma muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya sa wato wannan abun da ya shiga ciki, wannan ƙuncin da ya shiga ciki, Allah ya fita da shi lafiya. In ba ku manta ba, a cikin maganganun da Adam A. Zango ya yi, akwai mutane da yawa da suka yi ta mashi ƙorafi kamar makamancin haka cewa wato bai kamata ya fito ya yi wani maganganun ba. Sannan kuma wasu suna ganin cewa abin da ya faɗa daidai ne, wasu kuma suna ganin ba daidai ba ne. Saboda haka Ubangiji Allah ya shirye mu, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum.